Ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Ubangiji maɗaukakin sarki, wanda da ni'imarsa ne dukkanin kyawawan ayyuka suke tabbata. Tsira da amincin Allah su tabbata akan mafi alkhairin halittu, shine annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa waɗanda suke ma'abota alkhairi. Bayan haka, ya 'yan uwa, lallai mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, sa'annan kuma mu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala da'a. Don wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya halice mu a wannan duniya. Mu ji tsoronsa kuma mu yi masa biyayya, mu bautata masa shi kadai. Allah ya ce: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bautata muni. Sannan ya ƴan uwa musulmai, mu sani cewa mafi alkhairin rayuwa ita ce rayuwar lahira. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alqur'ani yake cewa: "Wal akhiratu khairun wa abqa." Lalle lahira ita ce mafi alkhairi, sannan kuma ita ce rayuwa wacce take mafi dawwama. Saboda haka ya zama wajibi mu yi aiki wanda za mu gyara kiyaman mu, wanda za mu gyara aljannan mu, wanda za mu gyara lahiran mu. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu akan haka. Wannan na daga cikin dalilai da sababai da suke jawo samun ni'imar Allah a aljanna, shine ciyarwa da kashe dukiya a tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Kashe dukiyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka akan tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, ta hanyar taimakon bayin Allah mabukata, ta hanyar taimakon marayu, ta hanyar taimakon talakawa, ta hanyar taimakon duk wanda ya cancanta a taimake shi, ta hanyar taimakawa addinin Allah. Inda duk addini yake buƙatar a sa kuɗi, kana da kuɗi ka sa ka taimaki addinin Allah dan ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala da gina Allah da gina addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ɗaya ne daga cikin manya-manyan sababai da suke jawo wa bawa ya samu aljannar Allah subhanahu wa ta'ala da ni'imar Allah subhanahu wa ta'ala. Za ka yi haka ne da kyakkyawan niyya don ɗaukaka addinin Allah subhanahu wa ta'ala, addinin musulunci, don addinin musulunci ya kasance ya ɗaukaka fiye da kowanne addini a duniya, ya kasance kalmar Allah ita ce sama fiye da kowace kalma. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu da wannan gagarumin aiki a cikin ayoyi da yawa a cikin Alƙur'ani, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya sayi wasu abubuwa masu kima, masu daraja a hannun muminai. Allah subhanahu wa ta'ala ya sayi dukiyar mumini, ya sayi ran mumini. Dukiyar da ka bayar da ita don ciyar da addinin Allah gaba, Allah subhanahu wa ta'ala ya sayi wannan dukiyar. Ranka da ka sulwantar da ranka don addinin Allah ya ci gaba, Allah subhanahu wa ta'ala ya sayi wannan ran. Da me Allah zai biya ka? Sai Allah ya ce: "Bi anna lahumul janna." Da aljanna Allah subhanahu wa ta'ala zai biya ka. Abin da ka bayar din kaɗan ne ko mai yawa, Allah ba yawan nasa yake kalla ba, kyakkyawan niyyar taka yake kalla. ₦10, ₦20, ₦1,000, 100,000, miliyan 1, ko nawa ka ɗauka ka bayar, gagarumin abin da ka bayar, kyakkyawan niyyar ka Allah subhanahu wa ta'ala yake buƙata. Sakamakon da Allah zai maka, Allah ya ce: "Bi anna lahumul janna." Aljanna ce kawai. A wata ayar Allah subhanahu wa ta'ala ya kirawo mu da imani, ya ce: "Ya ku muminai waɗanda kuka yi imani ga Allah subhanahu wa ta'ala, lalle ku ciyar da abin da muka azurta ku tun kafin wata rana ta zo wacce a wannan ranar babu cinikayya, babu saye da siyarwa." Ballantana ka ce idan na buga wata harka na samu riba zan taimaki addinin Allah. To Allah ya ce ku ciyar kafin wata rana ta zo wacce babu cinikayya a cikin wannan rana din, kafin wata rana ta zo wacce babu soyayya, ba wata soyayya da take amfani a wannan rana in ba ta Allah ba, kafin wata rana ta zo wacce babu ceto a cikin wannan rana sai wanda Allah subhanahu wataala ya ga dama a ceta kuma yayi umarni da a cece shi. Allah subhanahu wataala ya ce ku ciyar da abin da muka azurta ku. Allah ya azurta ka da kuɗi, saboda ka ciyar da dukiyarka don neman aljannaka, ka ciyar da dukiyarka don neman ni'imar Allah subhanahu wataala. A wata ayar Allah subhanahu wataala ya ce ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzan Allah, sannan ku ciyar da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ku halifofi a kansa, ya sanya ku wakilai a kansa. Dukiyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ba taka bace, dukiyar Allah ce kawai. Allah ya sanya ka wakili ne akan wannan dukiyar. Daga zarar ka bar duniya, za a ɗauke wannan dukiyar, sai a naɗa wani ya zama shine wakilin wannan dukiyar. Haka ake ta yi tun farkon duniya har ƙarshen duniyar. Dukiyar da kake da ita da kafin ka zo duniya ta wani ce, shi ma kafin ya zo duniya shi ma ta wani ce, kafin shi ma wancan ya zo duniya ta wani ce. Kai ma haka zaka mutu ta zama ta wani, shi ma ya mutu dukiyar ta zama ta wani, shi ma ya mutu dukiyar ta zama ta wani. Saboda haka ashe kenan dama ce aka baka, sai ka amfani da wannan damar, sai ka sai aljannar ka da wannan dukiya da aka baka ajiyar ta.
Kafin lokacinka ya ƙare, kafin Allah subhanahu wataala ya karɓe dukiyar ya ba kuma mutum na gaba wanda za a bashi ajiyar wannan dukiya din. A wata ayar Allah subhanahu wataala ya ce, "Wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahluka." Allah subhanahu wataala ya ce ku ciyar a bisa tafarkin Allah subhanahu wataala, ku ciyar dan ɗaukaka addinin Allah subhanahu wataala. Allah ya ce kada ku jefa hannunku cikin hallaka. Ka makale hannunka, ka zama mai hannun jarirai, baka da alkhairi, baka taimako, baka taimakon bayin Allah, baka taimakon marayu. To wannan tamkar ka ɗauki hannunka ka jefa shi cikin hallaka ne, in ji Allah subhanahu wataala. Saboda haka ya kasance hannunka a buɗe yake na alkhairi, hannunka a buɗe yake. Duk wanda yake buƙatar taimako ka taimake shi, duk wanda yake buƙatar a taimaka masa, maraya ne, talaka ne, inda ake buƙatar taimakon addini ka taimaka. Ya kasance hannunka a buɗe yake. Allah subhanahu wataala da kansa ya siffanta kansa da cewa bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Hannun Allah subhanahu wataala a buɗe take. Lokacin da Yahudawa suke cewa yadullahi maghlula, hannun Allah makalalliya ce, Allah ya ce ƙarya kuke yi, hannun Allah a buɗe take, yunfiqu kaifa yasha, ciyarwa yake inda ya so. Shi yasa Allah subhanahu wataala ka ga ya azurta wannan, ya tunkuɗa wannan arzikin da idan da kansa aka ce ya ɗiba bai isa ya ɗibi kaman wannan ba. To kai ma haka ake so ka zama, ya zama kullum hannunka a buɗe, kana taimakawa inda ya kamata a taimaka, kana ciyarwa inda ya kamata a ciyarwa, kana taimakawa da dukiyarka inda ya kamata, inda hakan zai jawo maka alkhairin duniya da na lahira. Allah subhanahu wataala a cikin wasu ayoyi na Alƙur'ani ya bayyana mana kaɗan daga cikin alfanun da za mu samu idan muka kashe dukiyarmu wajen ɗaukaka addinin Allah subhanahu wataala. A wata ayar Allah subhanahu wataala yake cewa da mu, wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum. Duk abin da ka bayar, ka ciyar dan Allah, to dan kanka kai. Saboda haka kada ka bari shaidan ya shiga zuciyarka, ka ce ai in na yi su wane ne za su yi kuɗi, ko su wane ne za su ginu, ko su wane ne. Allah kawai za ka kalla. Ka kalli Allah, ka yi dan Allah. Dama dan aljannar Allah kake nema, to ka kalli aljannar. Allah ya ce in ka ciyar dan kanka ka ciyar. Saboda haka ladan kai za a ba, ba wani za a ba ba. Allah ya ce wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah. Sannan kuma kar ku sake ku ciyar da dukiyarku, ku kashe dukiyarku face sai neman yardar Allah. Saboda haka ashe kenan in zaka bayar da sadaka ka kyautata niyyarka. In ka san baka da kyakkyawan niyya, gwara ma kar ka bayar, saboda in ka bayar ka ta tafi a banza, ba duniya ba lahira kenan. Saboda haka lokacin da zaka bayar ka yi da kyakkyawan niyya, na bayar ne ina neman yardar Allah, shikenan kawai. Saboda haka ka kautar da kanka daga kan abin da ka bayar, mutukar dan Allah subhanahu wa ta'ala ka bayar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum. Duk abin da kuka ciyar na alkhairi, Allah zai cika muku ladan wannan abu. Wa antum la tuzlamuna. Allah ya ce ku din ba za a zalunce ku ba, saboda ku kai matsayin da Allah zai zalunce ku ba. Allah ya ce duk abin da ka ciyar komai kankantar sa, Allah sai ya cika maka ladan wannan abu. A wata ayar Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Duk abin da ka bayar, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya maye maka shi. Wallahi, wallahi, ka ɗauki miliyan 1 ka bayar don ciyar da addinin Allah gaba a kasuwarka, sai Allah ya buɗo maka ribar da take ninkin ba ninkin wannan miliyan 1. Allah subhanahu wa ta'ala alƙawari ya ce duk abin da kuka ciyar fa huwa yukhlifuhu, Allah sai ya mayar da shi. Wa huwa khairur raziqina, Allah shine mafi alherin masu arziki kuma mai azurtawa. Saboda haka idan Allah ya baka arzikinsa, baka buƙatar arzikin kowa. Idan Allah ya baka arzikinsa ka gama, baka buƙatar wane ya sa ma hannu, wane ya taimake ka, wane kaza. Allah da kansa zai turo wanda zai taimake ka. To saboda haka ka ciyar dan Allah subhanahu wataala ya maye maka ninkin ba ninkin abin da ka ciyar din. Kuma ciyarwa ba ta rage dukiya, haɓaka dukiya take. Bayarwa ba ta rage dukiya, haɓaka dukiya take. Shi yasa wani mawaƙi yake cewa aruni bakhilan tala umran bi bukhli wa hatu kariman mata min kasratil bazli. Yace ku nuna mun marowacin da rayuwarsa ta ƙaru, shekarunsa suka ƙaru, kwanakinsa suka ƙaru saboda rowarsa. Yace ku nuna mun marowacin da shekarunsa suka ƙaru saboda baya ba da kuɗinsa. Yace ku kawo mun mai kyauta wanda kyautar nan ta sa ya mutu lokacinsa bai ba. Babu. Saboda haka Allah subhanahu wataala sai ya taimake ka, ya haɓaka dukiyarka, ya kare dukiyarka, ya kare lafiyarka, ya kare komai naka sanadiyar wannan ciyarwar da kai. Ubangiji subhanahu wataala a wata ayar hela yake yi, yake cewa zai ba Allah rance? Gashi dukiyar fa ta Allah ce ya baka, amma yana cewa wai ka bashi rance. Ba wai hannu da hannu zaka ɗauka ka ba Allah ba, a ka ciyar da ita a inda ake buƙata, ka taimaki marayu, ka taimaki talakawa, ka taimaki bayin Allah, ka taimaki addinin Allah, kamar ka ɗauka ka ba Allah rance ne. Allah ya ce fa yudha'ifahu lahu, Allah sai ya ninninka Kaga shi kenan bayarwa ba ta ragewa, ƙarawa take, alƙawarin Allah ne. Sannan a nan duniya kenan Allah ya ce walahu ajrun karim, sannan kuma lada mai karamci shine aljanna, Allah zai karrama ka da aljannarsa. A wata ayar Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana, yake cewa lallai duk wanda suke ciyar da dukiyarsu dan Allah, babu tsoro a tattare da su, babu firgici a tattare da su ranar gobe kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala zai ɗauke musu tsoron da ake ji na tunkarar ranar kiyama. Allah zai ɗauke musu dukkanin wani baƙin ciki da damuwa da firgici sanadiyar wannan ciyar da dukiyarsu ɗin da suke yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku sani cewa ko kun ciyar ko ba ku ciyar ba, ma indakum yanfad wa ma indallahi baq. In ka ciyar, abin da yake hannunka sai ya ƙare. In ma baka ciyar ba, abin da yake hannunka sai ya ƙare. Abin da yake gurin Allah ne baya ƙarewa. Hisa wani mai hikima yake cewa na tsaya na kalli rayuwar mutane, na yi tsam, sai na gano cewa mutane duk wanda yake da wani abu mai kima da yake son sa, ƙoƙari yake sai ya ɓoye shi. Amma ana nan, ana nan, ana nan, watan wata rana sai ga wannan ɓoyen nasa bai masa alkhairi ba, ko kuma ka ga wannan ɓoyen nasa bai masa amfani ba. Saboda ana nan, ana nan, ko dai abun ya ƙare ko kuma shi ya ƙare ya bar abun. Ya ce ina karanta ayar Allah subhanahu wa ta'ala cewa ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq, abin da yake gare ku zai ƙare, abin da yake hannun Allah dawwamamme ne. To sai na ga cewa na ba Allah ajiya ya fi mun ni na ajiye a wajena, saboda in na ba Allah ajiya, Allah baya ƙarewa, Allah baya mutuwa, rayuwar Allah ba ta ƙarewa. In ka ba Allah ajiya, zaka je ka same shi ya ninninka maka shi yadda ka ba shi ajiya. Saboda haka da ka ɓoye ka taskance a account, ba ruwanka da taimakon marayu, ba ruwanka da taimakon talakawa, ba ruwanka da gina masallatai, ba ruwanka da kaza, ba ruwanka da aikin alkhairi, to ka ɗauka ka ba Allah ajiya, kai aikin Allah da shi, ka ba Allah ajiya. Saboda haka sanadiyar wannan, idan kai da kyakkyawan niyya, ranar gobe kiyama sai ya kasance babu tsoro a tattare da kai, babu firgici a tattare da kai. Aljannar Allah subhanahu wataala ita ce za ta tabbata a gare ka. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce wanda Abu Hurairah ya rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu yawm, kowace rana da mutane suka wayi gari a cikinta, Allah subhanahu wataala yana turo mala'iku guda biyu su sauko duniya. Waɗannan mala'iku guda biyu, ɗaya daga cikinsu addu'a yake yi, yana cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Ya Allah, duk wanda yake ciyar da dukiyarsa, ka maye masa gurbin abin da ya ciyar. Wannan mala'ika ne yake wannan addu'ar a gare ka, kai da kake ciyar da dukiyarka. Ɗayan yana addu'a yana cewa Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ya Allah, ka sulwantar da wanda ya riƙe dukiyarsa ya ki bayar da ita. Sulwantarwa ko dai kai ka ƙare, ko kuma ita dukiyar ta ƙare, ko Allah ya jarrabe ka da wata musiba, wani bala'i ya faɗa akan dukiyar. Komai Allah subhanahu wataala yana iya jarraba ka kai. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya baka dukiyar ne ba dan ka riƙe ta ba, ya baka ne dan ka nemi aljannar Allah subhanahu wataala. Saboda haka mai wayo da dabara shine zai tsaya ya amfani da dukiyar da Allah ya bashi ya gina gidansa na aljanna tun a nan duniya. Saboda shekara 60 ne, 70, 80, kayi da yawa kayi 100, ka kare ka tafi. In ka gina gidanka a aljanna ka gina, in baka gina ba kuma shikenan, ƴaƴanka su hau kan dukiya sai abin da suka ga damar yi. Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama wannan unguwa mai albarka, wannan unguwa mai daraja, wannan unguwa ta mu ta Salanta. Allah sai ya karrama ta da samun wani bawan Allah wanda yake mai kyautatawa, mutumin kirki, ya zo daga nesa ya zo ya gina mata wannan masallaci mai albarka. Wannan masallaci mai albarka ya kasance ya gina shi dan Allah. Inda za ka ƙididdige adadin sallar da iya masallacin nan, ba tafi guda 5 ba zuwa 10. Ya taso daga wata uwa duniya ya zo ya gina wannan masallaci don a rinka sallah a ciki, don a rinka bautar Allah subhanahu wa ta'ala a ciki. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya dubi zuciyarsa, tunda dan Allah ya yi, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora hannun akan wasu bayin Allah tsayayyu wanda suke raya masallacin, wanda suke kula da rayuwar masallacin, suna kula da kare masallacin da rayuwar masallacin. Shi yasa kullum masallacin ci gaba yake yi. Masallacin ya zama matattara ta alkhairi, ya zama matattara ta ibada, ya zama matattara ta bayin Allah. Saboda haka masallacin har ya zama cibiya ta ilimi, ya zama cibiya ta bautar Allah. Ba za ka yi minti 30 baka shigo cikin masallacin nan kaga wani yana sallah ko yana karatun Qur'ani ba, zai yiwu ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan kyakkyawan niyyar bawan Allah da ya gina masallacin ne, shi yasa Allah subhanahu wataala ya karɓa masa. Saboda haka masallacin ya zama matattarar bayin Allah, matattarar masu ambatan Allah, matattarar masu bautar Allah subhanahu wataala. Tafi ta tafi har masallacin ya haifar da makaranta ta Qur'ani. Wace wannan makaranta ta Qur'ani ta zama makaranta ta Qur'ani, ta ilimi, ta tarbiyya. Mutane suna zuwa wannan makaranta Daga kusa, daga nesa, daga dukkanin sassa na duniya. Wannan bawan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da mafificin lada. Allah subhanahu wa ta'ala ya ninninka masa ninkin ba ninkin abin da ya kashe. Allah ya ninninka masa ma tintini. Kullum idan ya zo masallacin nan ya tarar mutane a ciki ana karatun Qur'ani, ana sallah, wallahi kuka yake zubowa da hawayensa. To kaga wannan shine tuni ma kuɗin da ya fitar ya gina masallacin nan ya manta ma da su, ya manta da su. Gashi kuma duk lokacin da ka shigo kai ibada ko kai karatun Qur'ani, sai an yanko a cikin ladanka an bashi, sawa'un kana so ko baka so. Ko makiyinsa ne ya shigo masallacin ya yi sallah, wallahi sai Allah ya bashi ladan sallarsa. Aikin alkhairi kenan. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya raya wannan masallaci. Kullum wannan unguwa cika take, haɓaka take yi. Allah subhanahu wataala ya haɓaka wannan unguwa, ya kasance masallacin yana yi wa mutane kaɗan. Da ke Allah rahimi ne, shi aikin alkhairi baya tsayawa, tafiya yake yi. Wani bawan Allah daga cikin masallata ya shigo ya ga yadda masallaci yake cika, saboda haka ya fitar da dukiyarsa mai ɗimbin yawa, ya sayo wannan masallaci kango da yake jikin wannan masallaci. Miliyoyin kuɗi ya cire, ya ce ya sayo wannan masallaci wannan fili a faɗaɗa wannan masallaci. Bayan Allah suka yi ta bayar da taimakonsu, aka gyara wannan masallaci. Muka yi ta kira ga bayin Allah cewa ga fili muna da shi, muna so mu faɗaɗa masallacin nan, yayi mana kaɗan. Muna ta hela, muna ta kira. Can Allah subhanahu wataala ya wurgo mana da wani bawan Allah wanda shi ya zo ya ce shi gaba ɗaya ma ya ɗauki gabaran faɗaɗa masallacin da gyara shi. Allah subhanahu wataala ya jeho mana shi, ya zo ya buge wannan kango, ya haɗe da tsohon masallacin da sabon masallacin. Inda baka san masallacin ba, sai ka ce dama a haka aka gina shi, gashi yadda yake. Ya haɗe masallacin, ya faɗaɗa mana masallacin, dukkanin abin da ake buƙata ya saka mana. Ga fankoki nan, ga sunan ko ina suna haskakawa. Da dukiyarsa ya fitar yayi wannan aiki na alkhairi. To kaga ashe kenan kyakkyawan niyya ita take sa aikin alkhairi ya dawwama. Sannan duk wanda ya fara aikin alkhairi, to duk wanda ya zo ya ɗora a inda ya fara, yana da ladansa. Saboda haka wannan bawan Allah, Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi. Allah subhanahu wataala ya maye masa gurbin ninkin ba ninkin abin da ya kashe akan wannan aiki na alkhairi da yi. Saboda haka yayin wa musulmi, muna ganin yadda masallacin nan yake. Wanda ya tafiya nan wata 3 ya dawo, sai ya ce ma ko yayi batan kai ne, ba masallacin ba ne. Saboda haka ya zama wajibi a gare mu wannan bawan Allah mu gode masa, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man la yashkuru nas la yashkuru Allah. Duk wanda baya gode wa mutane akan aikin alherin da suka yi, to ba zai gode wa Allah ba ma. Saboda haka ba riya bace mutum yayi aikin alkhairi ka yabe shi, ka gode masa. Wannan sunnar Manzon Allah ce, wannan sunnar Allah ce. In ka shiga Alqur'ani zaka ji yadda Allah subhanahu wataala yake ta yaban mutane, Allah yake ta ambatar mutane saboda sun yi abin alkhairi. Saboda haka duk wanda ya abin alkhairi, yanda Allah ya faɗa mu ma za mu faɗa, ba dan komai ba, domin at-tahadduth bi ni'matillahi shukr. Faɗar ni'imar da Allah subhanahu wataala ya yi, wannan godiya ce. Saboda haka wannan bawan Allah muna ƙarfafa masa gwiwa, kuma muna gode masa bayan godiyar da Allah ya masa. Muna gode masa bayan godiyar da Allah subhanahu wataala ya masa. Wannan aiki da ya yi, Allah subhanahu wataala ya karɓa masa. Allah subhanahu wataala ya sanya wannan aiki a cikin mizanu hasanatihi ranar tashin alkiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa masa wannan aiki na alkhairi, sannan ya sakanka masa da sakamako wanda yake cikakken sakamako. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin arzikinsa. Allah ya sanya albarka a cikin kasuwancinsa. Allah subhanahu wataala ya sanya albarka a cikin nemansa. Dukkanin motsinsa Allah subhanahu wataala ya kare shi, ya sanya albarka a ciki. Allah ya sanya albarka a zurriyarsa. Allah ya sanya albarka a iyalansa. Allah ya kare dukiyar tasa daga dukkanin wani abu na cutarwa. Allah ya haɓaka dukiyar tasa. Ya Allah, duk inda wannan bawa naka da ya mana wannan aikin alkhairi, da dukkanin bayin Allah da suke tsaye akan wannan masallaci suke kashe kuɗinsu, ya Allah, duk inda za su sa dukiyarsu ta halaka, Allah kakka bar su sa. Ya Allah, duk inda aka makale musu dukiyarsu, Allah ka kwato musu ita. Duk wanda yake so ya cutar da su, ya Allah, kar ka bashi dama ya cutar da su. Wannan bawan Allah, Allah ka haɓaka masa dukiyarsa. Allah ka kare shi daga dukkanin wani sharri, daga dukkanin wata damuwa. Allah ka kare shi daga dukkanin wani kaidi da makirci. Allah ka kare shi daga dukkanin wani tsoro da hallaka. Allah subhanahu wataala, saboda wannan aiki da ya yi, Allah ka buɗe masa ƙofofin arziki. Allah ka buɗe masa ƙofofin nasarori a rayuwa. Ya Allah, ka buɗe masa ƙofofin alkhairi. Allah ka buɗe masa ƙofofin rahamarka da gafararka. Allah subhanahu wataala ka sa ya wanye lafiya, ya gama da duniya lafiya, ya yi kyakkyawar cikawa. Iyayensa idan suna da rai, Allah Subhanahu wataala ya raba su da shi da su lafiya. Allah subhanahu wataala ya sanya aljanna ce makomarsu. Bayin Allah da suke a tsaye, yan kwamiti na wannan masallaci suke a tsaye game da rayuwar wannan masallaci, Allah subhanahu wataala ya saka musu da lada mafi kyau. Allah ya saka musu da alkhairi. Mu ma da muke halartar wannan masallaci muke ibada, Allah subhanahu wataala ya karɓi ibadun namu. Allah subhanahu wataala ya saka ka mana da aljanna. Allah subhanahu wataala kai mana albarka. Allah kai wa iyayenmu albarka. Allah kai wa ƴaƴanmu albarka. Allah kai wa iyalinmu albarka. Wannan ƙasa tamu Najeriya, ya Allah kai mata albarka. Allah ka kare ta daga sharrin masu sharri, dukkanin masu sharri na gida da na waje wanda suke so su yi sharri akan wannan ƙasa don mu sha wahala. Allah su ka ba su wahalar. Allah ka tsare wannan ƙasa tamu. Wannan sabon shugaban ƙasa da za a rantsar da shi kwanan nan, Allah ka sa ya zama alkhairi ga ƙasar. Allah subhanahu wataala ka albarkaci wannan gari namu na Kano. Allah ka albarkaci wannan unguwa tamu ta Salanta. Amma wasu bayan Allah sun yi korafi, sun ce wai Salanta kawai ake wa addu'a, ba a yi wa makwabta. To ya Allah, makwabtanmu Allah ka yi musu albarka. Allah ka zaunar da mu lafiya a dukkanin unguwanninmu na musulmai. Allah subhanahu wataala, dukkanin wata unguwa da take cikin wannan gari na Kano, Allah ka kare ta. Allah ka kare ta. Allah ka yi mata albarka. Allah ka yalwata arzikinmu. Ya Allah, ka kare mu daga dukkanin sharri masu sharri. Duk wanda yake so ya cutar da mu a lafiyarmu, ko ya cutar da mu a dukiyarmu, ko ya cutar da mu a amincin da Allah ya bamu, ya Allah ka kautar mana da shi. Allah, ba za mu iya ba, Allah kai za ka iya mana. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin fi kulli makan. Ibadallah. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وقوموا إلى الصلاة أثابكم الله.